San wakilci Allah ya halatta su mata su yi zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam, ko yaƙi za a tafi ana tafiya da mata. Sunana Hajiya Jamila Abdu Mani.
Ganin wannan ba shine karan farko ba kike.
To alhamdulillah, wakilci dai na mata da maza ne, amma ina da experience da nake na samu. Na yi aiki as hospital secretary a Tura 'Yar Aduwa.
Asibiti kenan.
Asibitin Tura 'Yar Aduwa, wanda aka deploy ɗina nake zama Jani Hospital nan ƙaramar hukumar Mani. Nake ganin yadda matsalolin mata ke zuwa da su, ɗan ƙaramin abu zaka ga ba za su iya magance shi ba. Ba komai bane ba, suna da wani unique needs ɗin da maza ba su fahimce su ba. Suna buƙatar mata su je da voices ɗin wa'annan matan su ba da shawari domin a implementing ɗin shi. So kuma na yi hidimar da'awa wanda muna da 'yan gudun hijira sun taso garuruwan su ba zaman lafiya, sun shigo cikin gari suna zaune hilayen mutane, ba su da wurin zama. Mun yi irin wannan hidimai, mun samar masu mazaunin zama wanda kafin gwamnati ta shigo cikin rayuwarsu aƙalla sun yi wata 3, wasu ma har 6 hannunmu, sannan gwamnati ta san suna zaune. So wannan abubuwan su ne suka ja hankali na, na ga ya kamata a samu wanda za su wakilci mata a gwamnatance su haɗi matsalolin da ke faruwa da ƙananan yara. To alhamdulillah, ba ni da wani ƙalubale domin nufi ne na Ubangiji. 2023 ma mun tsaya ba mu samu dama ba domin Allah ne bai nufa ba. Wannan karin kuma Allah ya nufa, idan ya ƙaddara za ya faru. So manufanmu dai al'ummanmu. Alhamdulillah, na samu ƙwarin gwiwa ga malamaina, iyayena, al'ummar ƙananan hukumomin Mani da Bindawa da duk wanda baka zato. A majalisin Manzo sallallahu alaihi wasallam akwai su Ummu Salma wanda suke wakiltar mata. So ba haramci bane, ba shugabanci bane mace za ta fito ta ce takarar gwamna take nema ko shugaban ƙasa. Wannan wakilci ne na wani ɓangare na wasu al'umma. Wannan ai ba sai mun jira lokaci ba, tun yanzu muna tare da al'umma, muna zaune da su lafiya, muna bin su inda suke. So wannan ba sabon abu bane insha Allah. To alhamdulillah, wannan wakilci da zan yi na wakilcin majalisar tarayya wakilci ne insha Allahu mai inganci. Zan yi ƙoƙari wajen noma, lafiya, ilimi da taimakon mata da ƙananan yara, musamman masu ƙananan ƙarfi.